Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
A hankali jerin gwanon motocin jami'an tsaron suka dinga tsutsa kai cikin hanyar, don ba za a kira ta da layi ba saboda sabuwar unguwa ce wadda ba a kammala ginin nikan da ke cikinta ba, balle a samu sukunin layuka. Kana iya bi ta ko'ina cikin gonaki ko filayen da ke ɗaure da wajen wucewarka. Motar da ke gaba, mutumin da ke kusa da mazaunin direban, wanda shine shugaban 'yan sandan, shi ya ɗauki wata waya da jami'an tsaro suke magana don ba da umarni zuwa sassanni daban-daban. Ya kara a bakinsa yana ba da sanarwa ga sauran motocin da ke biye da su a baya kan su kashe jiniya, sannan kowannensu ya shirya don suna gab da ƙarasawa gidan da na'ura ta musu nuni cewa a wannan gun layin wayar Muktar ke aiki. Sosai suka dinga rage gudu har suka ƙaraso daura da gidan inda suka faka motocinsu. Ogan nasu ya sauka ya bawa kowanne umarni kan inda zai tsaya, kafin wani ɗan lokaci suka zagaye gidan baki ɗayansa. Ɗaya daga cikinsu wanda ke sanye da kayan gida, sai dai akwai ƙaramar bindiga ɓoye a aljihunsa, ya nufi ƙofar gidan kai tsaye, ya bugu kusan sau 10 kafin ya juyo wata kakkausan murya na tambayar wane ni ne ya ce, ya sake maimaitawa da cewa kai wane? Gun oga na zo, idan na ba za a buɗe ba ai harkar ba dole bace, sai na koma akwai masu jira na. Ya faɗa cikin zafi zafi, bari na sa a sanar masa. Sai maganar ya ce yana mai juyawa zigin cikin gidan. A falon gida ya same su har da Zainab da ke zaune tana dakon zuwan mutumin da za ya saida wa Abdallah da shi, wanda Abdallah ke zaune gefe ɗaya a falon cikin kashi da fitsari. Kwanukan da yake cin abinci da su suma sun gauraye cikin ƙazantar. Yana sanar musu baƙo ya zo, oga ya ba da umarni a buɗe masa, ga zaton su mai siyar da yaron ne. Yana kammala buɗe ƙofar ya carab ya damƙe shi, bindiga ya nuna masa saitin kansa yana cewa duk wani motsi da zaka yi wanda zai alamta abokan aikin ka akwai matsala daidai yake da harba alburushi cikin ƙwaryarka. Mu je ka nuna mana inda suke. Kai ya kaɗa idanuwa a warwaje kamar an shaƙe mujiya. Alama yayi wa sauran jami'an tsaro da su shiga ciki su biyo bayan su. Kusan su biyar ne a falon. Ganin an taso da ɗan uwansu da bindiga ya sanya su saita ko ajiye makamanku, idan ba haka ba ku baƙunci lahira. Cewa wani gabjejen ɗan sanda cikin kakkausar murya. Da farin son su yi gardama, amma daga bisani suka ga yawan jami'an tsaron ya sanya ajiye makamansu, aka tattara su gu ɗaya sannan aka fara aikin ɗaure musu hannunsu don yin gaba da su. Tuni cikin Zainab ya ɗori ruwa, ta tabbatar cewa matuƙar ba ta wani abu za ta wanke kanta ba, tun a nan babu shakka ta ta ƙare. Saboda haka ta hanzari ta faki idanunsu ta zagaya inda Abdallah ke zaune cikin ƙazanta yana kallon kowa, ta kunce shi ta ƙanƙame shi a jikinta. Duk wani wari da zarnin da ya shaƙa ta haɗiye shi, sai ta saki kuka mai ƙunci tana faɗin Allah na gode maka da kuɓutar da mu daga hannun waɗannan azzaluman, Allah abin godiya. Kukan nata na karya ya ja hankalinsu. Wani kakkausar ɗan sanda ne ga cikinsu ya kulle su yana zare idon ta cikin ɗaga tsawa ya ce kefa daga ina? An ce mara gaskiya ko cikin ruwa gumi yake. Take jikinta ya kama rawa, cikin rawar murya ta ce ni ce uwar ɗan nan, sato mu suka yi. Baki ɗayansu 'yan sandan suka zuba mata ido. Kowa dai ya san kes ɗin rasa Abdallah, haka nan sun san uwa da uban shi, to ita ɗin wannan wace ce za ta ce uwarsa ce? Wallahi ƙarya take yin labai, ita ta ba mu kwangilar kashe. Wanda ya buɗe musu ƙofa, wanda da alama duk ya fice tsoro, ya fara tattaro bayani cikin rawar jiki. Ƙarya ne, sharri zai ma, Zainab ta faɗa cikin ɗaga murya tare da yunƙurin hana shi toma nuna mata asiri. Take sai musu ya ɓalle tsakaninta da shi. Shi yana son bayyanawa, ita tana son hanawa, yayin da ogan nasu haushin Zainab ya tsaya masa a wuya. Ya tabbatar ko ma meye wannan kuma yana da alaƙa da aikin da suka aiwatar mata. Ji yake ina ma bai yi da bindigarsa ba, dan babu shakka sai ya fasa mata kai da harsashi a take, amma babu komai, idan kere na yawo zabo na yawo, wata rana za su haɗe. Tsawa shugaban 'yan sandan ya buga musu wadda ta sanya su kai tsit. Lawan da ɗauke da Abdallah Idris kai sanya mata ankwa ita ma, ko meye ma ya kawo ta ɗin muje bincike zai nuna, ya faɗa yana ficewa tare da yi musu umarnin su tafi. Zainab na sare ido na komai, aka buga mata ankwa aka haɗa ta da tsigeru aka tura cikin mota. Sun fara tafiya kenan ogan ya faki idon ɗan sandan da ke tsare da su, ya taka kafceciyar ƙafarsa ya daki Zainab cike da jin haushinta da ganin ta ja musu masifa. Ji kake ƙas Zainab ɗin ta saki wata razananniyar ƙara ta sume. Shugaban 'yan sandan shi ya ce a cigaba da tafiya kada a tsaya, idan an je station a mata duk taimakon da za a yi, yayin da ya sa suka ƙara ɗaura kula akan ogan don gudun kada ya suɓuce musu. Tun safe da ta ga fitar Malam Alhaji Faruk da kawun ta hankalinta ya kasa kwanciya.
Duk da cikin damuwa take, sai damuwar ta ci ninka, ɗin carbi take wanda shi ya zamo mata abokin hirarta, tana share ƙwalla har aka yi sallar azahar babu labarin su. Abinda ta kula da shi shine lokaci lokaci Anti Dija na ɗaga waya tana kiran mai gidanta. Sai dai babu wanda ta tambaya, kamar yadda babu wanda ya mata bayani. Cikin ɗakin ta yi sallar magariba tana jiran isha'i. Ta zurfafa cikin tunani Anti Jita ta shigo, "Ki zo in ji su malam." "To," ta faɗa ba tare da ta iya motsawa ba. Gabanta ne ya tsananta faɗuwa, zuciyarta ta cire tsammanin wala Allah ba a samu nasara ba, wala Allah ta rasa Abdallanta kamar yadda ta rasa mahaifinsa. Shikenan haka Allah ya tsara mata rayuwarsa. Sai ta kifa kanta jikin gado ta saki kuka. A'a, subhanallah, Sumayya kuka dai? Ke da nace ki je su malam da Abba Laila, Alhaji Faruk na jiran ki, tashi dan Allah ki bar kukan nan haka. Anti ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaga ta. Ita ta dafa ta don ba cin abinci take ba balle ta samu ƙwarin gwiwa ko ƙwarin jikinta. Haka suka isa falo. San ta saki Anti Dija ba, bata san dan da kafafunta take tafiya ba sai da ta isa gaban Abdallah ta zube wanda ke kan cinyan ya Abubakar. Wani sabon kukan ta saki tana yunƙurin ɗaukar yaron, ganin yadda ya sauya cikin kwanakin da ba su wuce 10 ba. Yayi baƙi ya rame goshinsa har da ciwo. Aka ma sai da aka kai shi wajen mama ta masa wanka ta bashi abinci ya ci, aka sauya masa sababbin kaya. Kankame shi tayi tana sake sakin kuka mai cin rai. Kowa ya tausaya mata tare da yi mata kyakkyawar addu'ar yankewar ƙaddarorinta. Hakan nan Alhaji Faruk ke bayani, alhamdulillah an kama Abdallah tare da wasu waɗanda babu shakka su suka yi sanadiyyar mutuwar Muktar, kamar yadda suka yi ikirari da kansu, tunda an kama su da waɗansu abubuwa da ke sake bayyanar da haka. Cikin wanda aka kama har da wata Zainab wadda da fari ta musu ikirarin cewa ita mahaifiyarsa ce. Da sauri Sumayya ta ɗauko kai tana maimaita Zainab cikin ranta, gaban tana ci gaba da faɗuwa. Alhaji Faruk ya ɗora, amma abin da su yaran suka ce shine ita ta ɗauki ta ba su aikin kashe Muktar, sannan daga bisani ta ga ba za ta iya biyan su sauran kuɗin ba, ta sauya shawarar ɗaukar Abdallah ta tafi neman kuɗi da shi. Ta gawar su sai da Abdallah ta biya kuɗin sauran ta harka gabanta. Ba Sumayya ba wannan karan baki ɗaya jama'ar da ke falon ba ƙaramin girgiza suka yi ba. Wannan wace iriyar masifa ce, tamkar ba ɗiyar musulmai ba, tamkar babu ɗigon musulunci a jikinta. Wannan karan tak kukan Sumayya tsaya, sunayen Allah ta dinga kira. Tsoron Zainab na kama ta kamar tana wajen. Kisa Zainab, kisa, kisan Mukutar. Da bisani wani hawayen ya sake suɓuce mata. Har ta gaji da kuka haka nan, ko da yaushe idanunta zafi suke mata saboda kuka. Har wani lokacin take gani hatsatsa, sai ta rufe idonta tana gode wa Allah da ya kaddara mata sake rayuwa da ɗanta, ya kuɓutar mata da ɗanta cikin aminci da salama. Bata san wanne baki za ta gode wa Uncle Muktar, mijin Anti Dija ba. Ta sake jinjina masa da yadda ya zumunci irin haka, sanda ta ji yana faɗin idan aka kammala bincike cikin 'yan watanni kalilan insha Allah za a soma shari'a, dan dole a bi haƙƙin rai da kuma hukunta duk wanda ke da hannu cikin lamarin. Tabbas babu shakka in dai har da Zainab cikin waɗanda suka aikata wannan aiki mutum ya zama abin tsoro, to idan babu sa hannun tashi me ya kai ta wajen? Har tana cewa ita mamarsa ce. Ya Allah ka yi min gata, ka shige min gaba, ka yi min jagora cikin lamuran rayuwata. Abin da ta dinga faɗi kenan tana maimaitawa kuma da Abdallah a jikinta. Shi kansa yaron kallon ta yake ta yana kiran Ammi lokaci zuwa lokaci. Haka ya luf a jikinta, jikinsa a sanye yana jin ɗumin mahaifiyarsa. Wai ina Lukman ne? Gidan Lukman baki ɗaya rayuwar gidan ce wa Karima baƙi, kusan ita kaɗai ke rayuwa cikin gidan. Yaran baki ɗaya sun kwashe kayansu sun yi ƙaura zuwa ɓangaren Hajiya, tsakaninta da su kallo daga nesa. Suna dai shigowa su gaida ta, su kuma tambaye ta me za su yi mata na aiki. Haka nan duk abin da ta ce su yi matuƙar ba su saɓa addini ko al'ada ba, Hajiyan na umarta su su yi mata. Lukman kam tun da ya haɗa kayansa ya tafiya zuwa Lagos, wasan tsawanni rabansa gidan, sai dai yakan kira wayar Hajiya wanda ya siya ya ajiye masa a ɓangaren Hajiya. Yana kira su hira da yaran ya kuma gaisa da Hajiya. Sau tari idan ta ce ba za ta dawo ba, haƙuri yake bata, ya ce sam ya ji gidan ya fice mata rai a rai tunda Sumayya ta bar gidan. Haka nan yana zama yana ɓata ran Hajiya, amma ta haƙuri lokaci ne idan zai dawo. Sam Karima bata san ya sauya lamba ba, sai dai idan ta kira ta ji switch off. Haka nan a yanzu ba za ta iya cewa ga inda Lukman ɗin ya je ba, sai dai lokaci lokaci tana jin alert na transfer ɗin kuɗi daga account ɗinta zuwa na nasa, kuɗin buƙatunta na yau da kullum. Sannan a hankali hankalinta ya fara tashi, wannan karon saboda rashin Lukman ɗin a kusa, ba ta da isasshen kuɗi a gunta da za ta koma wajen malaminta.
Sannan a hankali rayuwa ta dinga juyawa, kwanakinta ta kabar tana raguwa, ta fallawa wa Allah lamarinta baki ɗaya, hakanan ta karɓi ƙaddarar ta hannu bibbiyu, sai dai ba a raba zuci da tuna abubuwa masu ɗaci da suka gabatar mata. Yanayin Sumayya ya sauya baki ɗaya, ta sake zama yawan shiru-shiru sai kallo da idanu, har yau jikinta ya kasa komawa daidai, ta rame sai uban fari da ta sake yi sanadiyar ramar da ta yi. Anty Dide ta koma sai ita a gidan da Zainab da Halima suka hau suka ce su zauna ta yi idda ta ɗakinta, don haka addinin Musulunci ya fi so. Lokaci-lokaci ya Abubakar da matarsa suke kira anti su leƙo su. Ranar wata Asabar wanda ya kama wata 2 da rasuwar Muktar, Alhaji Faruk ya iso Kano. Cikin falon Sumayya suke zaune kamar yadda suka saba idan zama irin wannan ya kama su. Bayan gaishe-gaishe da ƙarin wani jajen, Alhaji Muftar ya soma gabatar da maganar ta rasuwa. Bayan duk wani bincike da jami'an tsaro suka gabatar, ya bayyana cewa Zainab ita ta ɗauki nauyi ta kuma ba da umarnin kisan Muktar. Duk sa suna zargin hakan, amma sai da maganar ta sake razana su. Kuka yaya Yohanas ta sanya tana salati da kalmar shahada tare da ambaton sunan Zainab. Alhaji Faruk bai kula ba ya ɗora. Ta bayyana dalilin ta yin hakan da cewa ɓacin warin wulaƙanci da Muktar ya mata ne na saki uku, kuma ya maida ta bayan kashe kuɗaɗen da ta yi wajen bin malamai, amma babu nasara. Ƙarshe ma ya bi ta da dukan kawo wuƙa, daga bisani kuma ta tsinci labarin ya maida aurensa da Sumayya bayan ita ta kamu da cuta mai karya garkuwar jiki ta sanadiyansa. Tun daga haka ta tabbatar ba za ya mayar da ita ba, sai ta ga gwara ai biyu babu kowa ya rasa. Baya ga haka ta manta tana jin haushin Sumayya na tsallake rijiya da baya da ta har ta haifi Abdallah. Alhaji Faruk ya saurara yana mai da numfashi cike da ɓacin rai, ji yake kamar ya shaƙe Zainab a lokacin da take wannan bayanin. Tun asali shi mutum ne mai tausayi da jin ƙai, baya ƙaunar zalunci sam a rayuwarsa. La ilaha illa anta, yanzu saka kai yadda Zainab kika yi mana kenan, ashe ke ce ajalin Muntari. Ya Yohanis ta faɗa tana sakin kuka mai ƙarfi har da shashsheƙa, tana jin cewa ita ce da alhakin mutuwar Muktar. Durƙushewa ta yi sannan ta ja jikinta da ƙyar ta isa gaban Sumayya wadda Abdallah ke zaune akan cinyarta tana duban shi. Idanuwanta sun gaji da kuka sai na zuci da take wanda ya fi ciwo. Sumayya, dan girman Allah, dan darajar ma'aiki da iyayenki, ki yafe min. Babu shakka ina ji a raina ni ce silar sakin ajalin Muktar. Allah ya bawa Muntari mace ta gari ta ɗaga hankali na na hana ku zaman lafiya don kawai ba ku samu abin da Allah ne kaɗai ke da ikon bawa bawa ba. Na masa aure na farko suka rabu bai ishe sha ishara ba, na sake ɗauko masa wasa na tsaya kai da fata sai da ya kawo ta cikin rayuwarku, ashe ita ce ajalinsa, ita ce tarwatsa rayuwarku. Na gaggawa na shiga hurumin Ubangiji, idan na haƙura ashe akwai rabon Muktar ba zai taɓa barin duniya ba sai ya haifi Abdallah. Sumayya, ki yafe min, ki min afuwa, wallahi na tabbatar idan baki yafe min ba haƙƙinki ba zai taɓa bari na cikin rayuwa ba. Sai ta kasa ƙarasa abin da take niyyar cewa, muryarta ta sarƙe kamar wanda idanunta tsiyaye saboda kuka. Duban Sumayya yayi kawai, ita yanzu rayuwa me ya rage mata, me zai bata mata rai, menene ribar ta ki yafewa yayi Yohanasu, tunda mai afuwa ta afu, babu mai goge abin da ya faru. Idan ta kullace ta me hakan zai magance mata? Ba komai. Ta ji darajar mutum biyu, Muktar da Abdallah. Allah ya yafe mana baki ɗayan mu. Abinda ta faɗa cikin raunaniyar murya babu wanda hakan bai burge shi ba. Godiya ta dinga jira wasu manyan tare binta da kyawawan addu'o'i, sannan ta juya ga malam. Malam, kai ma ina neman afuraka abin da na yi wa diyarku da kuma baki ɗaya cikin aminci da amana tun da tana shekara 3, amma na ci amana na ba da gudunmawa wajen mutuwar mijin. A nan ma kasa ƙarasawa ce saboda yadda lamarin ke mata ciwo cikin zuciyarta. Ya isa ya hana su, babu mai rayuwa ko kashewa sai Ubangiji, komai a sanadiyya, amma kuma Allah ya riga ya tsara komai. Abinda ake so ga bawa dama shine a duk sanda ya fahimci wani kuskure to ya nemi afuwa ya kuma guji aikata laifin gaba. Allah ya bamu dacewa baki ɗaya. Amin ya Allah, amin duk suka amsa. Sumayya ta miƙe don komawa ciki, haka take ba ta son zama cikin jama'a balle ta yi doguwar magana. A nan Alhaji Faruk ya sanar musu cewa ranar Litinin za a miƙa Zainab da sauran yaran kotu, amma ba sai Sumayyan ta je ba insha Allahu, tunda sun amsa laifinsu ba wata doguwar shari'a da za a yi. Kwana 10 ya rage mata ta kammala takabarta a gama shari'a wadda ta ɗauki wata 2 ana yin ta. Bincike ya nuna Zainab na da hannu dumu-dumu wajen mutuwar Muktar. Ita ta biye su suka kunce tayar motar Muktar a sanda yake shagon ɗinki zai amso kayan ɗinkinsa, yayin da yaran da ta ɗauka aiki an jima ana neman su. Irin mutanen da ake hayar su ne su yi kisa, sun kashe mutane da dama, hakan ya sanya aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Zainab kuwa aka yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai, aka fara wucewa da ita asibiti.
Asibiti saboda a lokacin cuta mai garkuwar jiki da take jikinta ta fara mata tasiri. Zaman gidan kurkuku da ta yi tare da fara shan magani ba ya sa ta bayyana lokaci guda. Alamominta duk sun gama bayyana, sannan ƙafarta da oga ya dake ta ta karye, aka mata ɗori, ɗorin bai yiwu ba, don haka aka kwance gun har ya fara ruwa ya neman lalacewa. Ranar ta kammala ta gaba ta washe gari malam ya ce su dawo gida. Kawun Abdurrahman shi ya nemi alfarmar gun malam ɗin ya yi haƙuri a gama tattara dukiyoyin Muktar a raba gado. Shi kam ya ce babu komai, duk abin da suka taras daidai ne, amma kawun ya ce a masa alfarma dai. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala haɗa komai na Muktar ɗin, aka raba gadon kamar yadda Ubangiji ya tsara. Kusan dukiyar baki ɗaya Abdullah ya cinye ta, kasancewar ɗa namiji ƙwaya ɗaya tar wajen mahaifinsa. Kawu ya tattaro dukiyar baki da ya kawo gaban malam, san malam ya ce ya je ya riƙe kula da ita, amma ƙememe kawun ya ƙi. Daga ƙarshe suka yanke shawara aka danƙa wa ya Abubakar ya juya masa cikin kasuwancinsa da yake na sai da atamfofi. Addu'a sosai suka yi wa Abubakar ɗin kan Allah ya taya shi riƙo. Sabuwar rayuwa. A kullum take keɓe kanta ita ɗaya, tunani take yi yaya rayuwa za ta kaya mata, me kuma kundin ƙaddarar ta na gaba, wanne shafi kundin zai buɗe mata kuma. Amma a zahiri ta saki jikinta ko dan yadda ƴan uwanta da iyayenta suka damu da ita, burin kowannensu ya faranta mata, ya sanya ta dariya, kowa tausayinta yake, tana ganin bai kyautu ba ta ci gaba da zama cikin damuwa har ta sanya wasu. Muktar dai ya riga ya tafi, ba kuma zai taɓa dawowa ba har abada, duk kuwa take ƙaunarsa, ƙauna ɗaya ce tsakanin su, kada ta manta ta yi masa addu'a. Hakan ya sanya ta rungumi rayuwarta ta kuma rungumi ɗanta. A lokacin cikin kuɗinta na tumamin takaba ya Abubakar ya ware mata wani abu ya face ta fara sana'a. Daman can Sumayya ta iya sana'arta, saboda haka babu ɓata lokaci ta shiga kasuwar Kurmi ta saro kayan humra, turaren wuta na ɗaki da na tsuguno, sai kwalakta ta koma tsohuwar sana'arta. Mutum ce ita mai nasibin sana'a, duk abin da ta sanya kanta ta fara saidawa sai Allah ya kama mata. Cikin ikon Allah kuwa sai ka wannan karan abin nata ya sake bunƙasa. Cikin abokan ya Abubakar akwai mutum uku da iyayen gidan ke da supermarket, suka buƙaci ta kawo su gwada cikin shagon. Ta samu kwalabe masu kyau da tsari ta zuba. Ba a yi sati ba suka ƙari suka kawo mata kuɗinta, suka je neman wasu. Cikin ƙanƙanin lokaci abin ya haɓaka, sai ta sanya Halima da Zainab ciki suke tare, tunda ta aika ma Anti Dije ita ma take karɓa ke amfanin gida, wani lokaci ta saida ko ta yi kyauta. Sana'ar da take yi ta ɗauki hankalinta sosai, ta rage yi mata zaman tunani da kuka. Sai dai duk da haka babu wani abu da ya ragu na tunanin Muktar cikin ranta. Hakanan duk dare kafin bacci ya ɗauke sa sai ta kuka mai isar ta. Bayan shekara ɗaya, ko da kwana ɗaya ne ya ratsa cikin rayuwa, bata yi ta iya yiwuwa kaga sauyi tattare da rayuwar tasa, walau a sarari ko a ɓoye. Hakan ce ta kasance ga rayuwar gidansu Sumayya, wanda a wannan shekara guda ɗin an sauya fasalin gidansu, an sake musu gini mai kyau da tsari cikin ribar Abdallah. Sumayya ta sa aka yi wannan aiki, sun sake samun rufin asiri sosai, babu abin da ta nema a rayuwarta ta rasa, ci da sha da sutura baki ɗaya, don har taimako ta kan yi cikin ribar sana'arta wanda ba zai gaza 4,000 zuwa ƙasa ba. An kawo kuɗin auren Zainab wanda ba a sanya rana ba, ana jira zuwa wani lokaci kafin na Halima ya gama shiryawa kamar yadda ya ce a bashi lokaci. Sanye take da dogon hijabi mai hannu wanda har can ƙasa yake, ƙafa tana sanye da safa sai niƙabi ɗaure a fuskarta. Wannan ita ce shigar da ta koma yi tun ran da ta fita wani ya biyo ta. Ta yi wa kanta alƙawarin canza shiga, duk da dama ta ma'abociyar sanya hijabi ce. Daga ranar ta bata kuɗi aka ɗinka mata su kaloli masu kyau har kala biyar, ko ina za ta sai ta sanya su duk tsadar suturar da ke jikinta. Ko yaushe kar su ce goge cikin tsafta da ƙamshi. Shigar nan matuƙar yi mata kyau, ƙara mata kwarjini da kuma ɓoye kyawun siffar ta baki ɗaya. Dawowar su kenan daga gidan Anti Salma, ita da Halima ta kai mata humra da turaren wutar da ta yi wa wata amarya da za a yi wa aure maƙociyarsu. Daga nan ta tsaya aka yi musu lalle ita da Halima. Bayan ta shiga kasuwa ta sayi kayan humra, saboda Anti Dije ta ce sati na sama tana nan zuwa Kano, har tana tsokanar ta ita za ta koma Abuja don ta fuskanci ba ta ƙaunar zuwa Abuja ko kaɗan. Dariya Sumayya ta dinga yi tana tsokanar Anti Dijan ita ma da cewa zaman garin ku sai wanda ya saba, haka kuwa ka je a ƙunshe ka cikin gida ba motsin yara ba ne na maƙota, sai dai idan kai ka shiga. San bata damu da sabuwar motar ta gani a ƙofar gidansu ba, suka wuce zuwa cikin gidan ita da Halima suna yan hirar kansu. Daga sauran gidan ƙamshin turare ke ɗauki hancinsu, ba kuma irin turaren humrar ta bai kama gidan. Daga bakin ƙofar falon su ta hangi takalmi sau ciki na maza, bata kawo komai ba a ranta. Ta dake niƙab ɗinta ce sallama cikin falon. Abdurrahman ne ya zaune cikin ɗaya daga cikin kujerun falon sanye da shadda ruwan madara wadda ta haska fatarsa.
Kansa hula ce zanna, hankalinsa na kan mama suna taɓa hira da alama labari yake bata. Salamar sai ce ta maida hankalinsa bakin ƙofar, baki ɗaya saki kallonta cikin mamaki kamar yadda ta saki baki ita ma tana kallonsa cike da mamaki. Yaushe ya duro Najeriya? Kai kan baka da aiki sai zuwa bazata. Kawai ki ce yaushe a garin in ji maki bako, ya faɗa yana murmushi. Sai ta samu go ta zauna sannan ta dubi mama. Wani Allah mama yaushe ya zo? Fitar ku ba daɗewa. Sai ta murmushi tana gaisa shi. Amsawa yake shi ma cikin sakin fuska suka fara ɗan tsokanar juna yadda suka saba. Halima ce ta shigo wadda sai da ta tsaya ta ɗaura alwala. Alabjajabce ta gaishe shi ya amsa yana dubanta. Wai shekara ɗaya tal na ga duk kun girma. Halima ke kam ashe kike ɗebo kamar Sumayya. Dariya ce tana shige ɗakin don tada sallah. Mama ta miƙe jin Zainab na kiranta ta zo ta ga ruwan miyar tuwon daren ta tsayawa ya isa. Mai da duban sai ga Sumayya. Sumayya kuma bayan saduwa, bayan tafiya lamura masu yawa sun wakana. Allah ya ji kan yaya Mukutar, ya gafarta masa ya masa kyakkyawan masauki a aljanna ya sa ya huta. Amin ya Allah. Ta faɗa cikin wani miki na neman tsohuwa a zuciyarta. Zuciyarta na son karyewa, hawa yana neman zuba. Shiru ya ratsa ɗakin yana nazartanta. Ya fuskanci ya taɓa mata miki da ke zuciyarta. Tunda na zo nake tambaya ina mutumina, ashe yana gidan Goggo ya Hanasu da yake ban leƙa gidan ba. Jiya na shigo ƙasar. Sai ta murmusa tana cewa ayya aida ya samu hutu sai ta zo ya ɗauke shi da kanta. Idanu ya zaro, kici Abdallah an fara makaranta. Lalle an girma. Murmushi ta kuma tana bashi amsa sanda mama ke dawowa cikin falon. Eh, ai yana cika shekara ya Abubakar ya sanya shi. Wace makaranta ce ne? New Egypt International. Kai ya kaɗa, masha Allah. Hirar sai ta koma gun mama, sai ta miƙe ita ma ta yi sallar la'asar. Ba shi ya bar gidan ba sai da ya magariba suka gaisa da malam sannan ya ajiye musu tsaraba dangin alawoyi, jallabiya ta maza da ta mata, ta su Sumayya da Zainab da Halima, sai tarin ƙananan kaya na Abdallansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai mun haɗu a shiri na gaba. Muna godiya.